Wasu Musulmai da Kiristocin Najeriya sun fara fahimtar juna tun bayan ɓullar wani rahoto daga Amurka ɗauke da iƙirarin cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla. Titus Eze Odoiri wani mabiyin addinin Kirista ne da ke cewa ta'addancin da ke addabar sassan Najeriya bai bar kowa ba.
Mun san lokacin da aka fara Boko Haram da farko, abin afkawa har musulmi da Kirista, saboda an jafa bomb a masallaci an kashe mutane da dama. An jafa bomb a coci an kashe mutane da dama. Amma daga kwanakin bayan nan, musamman tun lokacin da Donald Trump ya yi magana, to an koma kan Kiristan. Ban da ya mata guda 25 wanda aka fundinsa a Kebbi. Sauran da yi wajen kan Kiristan. Goma ranar Ladi na wace ne an je Lokoja an kidnap pastor da matasa, har yanzu ba gansu ba, da sauran members of the church. Abin da muke fuskanta, suna so su rikita gwamnati Bola Ahmed Tinubu domin abin da za a yi dan kasa ne barkari, kamar a ce babu tsoro, abu ya ɓace, a dakatar da wa'adin komansa na second tenure. Abin da nake gani kenan.
Ta ɓangaren mabiya addinin Islama, Alhaji Sani Kibura Hadeja na cewa gurguwar fahimta ce masu ba da saƙon suka yi, amma yadda ake zaune lafiya tsakanin mabiya addinan biyu babu wani abin da ya saba.
To ai maganar a ce ma wai ana attacking ɗin Kirista Najeriya bai taso ba. Duk inda za a ce an samu ta'addancin an yi, idan an kashe mutum 100 musulmi, to sai sa a samu ƙwaya uku a ciki a ce Kirista a ciki. Zance da ake na wannan ba gaskiya ne ba. Mu tsakanin musulmi da Kiristiyan akan mu haɗe ke, uwa ɗaya uba ɗaya muke tafi. Sai dai shari irin na ƙasashen ƙetare da suke so su kawo na da tasgaro ko tarnaƙi akan zumuncin mu ko zamantakewar mu. Amma tsakani da Allah babu wani Kirista na in dai Kirista ɗan gaskiya ne, ɗan arziki ne, ya ce wani mutum ko musulmi ina matsa masa, ko wani musulmi ce wani Kirista ya matsa masa.
Sai dai masanin harkokin yau da kullum a Najeriya, Farfesa Bello Bada, ya yi zargin cewa wasu masu kore ne Amurkar ke amfani da su a Najeriya wajen cimma muradanta na ɓoye.
Munafuce-munafuce na waɗanda ya zamanta ba su murna da wannan sha'anin shari'a suka haɗa kai da 'yan Najeriya da ke can waje aka kawo ga munafuce-munafuce. Duk jiha wadda ta ƙaddamar da shari'a ta yi dokokin da ta kai majalisar ta jiha ba su yi karo da tsarin mulki na Najeriya ba, sannan ba su cutar da wanda ba musulmi ba. Don haka wannan maganar banza ce, babu wani shugaban ƙasa na Najeriya da zai iya zakkuwa ya ce a dakatar da sha'anin shari'a, ba shi koyewa wannan. Sannan wata ƙasa babu dalilin da za ta zo ta sa ma mutane ga abin da ya shafi dokoki ya shafi addinin su. Ai Amerika tana hulɗa da ƙasashe irin su Saudi Arabia, kuma tana hulɗa da ƙasashe irin su Qatar da makamantansu. Me yasa ba ta yi musu wannan ba? Wannan munahuci na irin wannan na cikin ƙasa Najeriya sakamakon zaɓen 2023, inda mutane 'yan wani addini suka game wuri ɗaya, kuma duka sai ya zamanta sakamakon zaɓe ya nuna kamar ba su samu karɓuwa a Najeriya ba.
A matakai na baya-bayan nan dai da gwamnatin ta Najeriya ke cewa tana ɗauka kan tsaro, akwai umarnin ɗaukar ƙarin jami'ai a rundunar 'yan sanda da sojoji, tare kuma da garan bawul a mukaman shugabanni a fannin na tsaro da ya ƙunshi hafsoshi da minista a wannan fanni. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.